Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. MDTV Hausa ta yace wata ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani lokacin kuwa har ma abin tausayi. Yau dai AMD TV Hausa tana ɗauke da labari mai daɗi a gare ku ma'abota kallon fina-finai na Hausa, ko da kuma ba kallon fina-finai na Hausa ba, tunda abu ne wanda ya shafi al'amarin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Labari ne mai daɗi a gare ku mutanen masu sauraron mu ne yau da kullum. Afakallahu, wanda yake ya kasance shugaba na tace fina-finan Hausa, wato zai auri babbar jaruman nan ta cikin masana'antar Kano, wato Rukayya Dawayya. So amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin al'amuran namu na yau da kullum. Da zarar mun samu za mu ɗora muku domin ku nishaɗantu, masu sauraron mu na yau da kullum. Shugaban hukumar tace fina-finai, wato Ismail na Abba Afakallahu, yana shirye-shiryen yin wub da jaruman nan ta masana'antar Kannywood, wato Rukayya Dawayya. Mun sami tabbacin labarin ne daga wannan gidan jaridar mai kawo mana labari na gaskiya, wato Aminiya. Suka kawo a cikin shirinsu na wata sabuwa, suka kuma kawo labarin babu shakka masana'antar Kannywood tana shirye da ƙara wata gwangwajewar nan ba da daɗewa ba. Wannan dai shine ake cewa dakan ɗaka shiƙar ɗaka, bi ma'ana dai jarumar masana'antar Kannywood da haka zalika kuma shugaban jarumar na masana'antar Kannywood za su samu angwancewa. Hakikanin gaskiya, Aminiya ta lura ƙwarai da yadda Rukayya Dawayya take yawan sanya hotunan Ismail na Abba Afakallahu a shafukanta na sada zumunta, musamman ma kuwa shafinta na Instagram, inda daga ƙarshe dai aka sake hango hotunan inda ta ƙara saka hotunan Ismail na Abban, wato Afakallahu, tare da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC tare da shi Afakallahun, inda take cewa a ƙasan hotunan, "Insha Allahu, da yardar Ubangiji, Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu da al'umman Najeriya, Allah ya sa mu ce shi ne son barka," inda da ƙarshe shi ma Afakallahu ya amsa da "Amin ya rabbi." Haka zalika, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Afakallahu yana murnarsa ta cikar shekara. A kwanakin baya jaruma ta shirya masa wato shagalin bikin shekarar nahi, inda ya yi basdan nashi kuma ta wallafa hakan a shafinta, shi ma kuma ya wallafa hakan a shafinsa na TikTok. Babu shakka an daɗe ana ririta labarin soyayyar tasu, wato da Rukayya Dawayya da shi Ismail na Abba Afakallahu, ba tun ko yanzu ba, amma yanzu haka dai Aminiya ta samu bambancin labarin yayin da ta gano a wannan karan hakikanin gaskiya aure za su yi. Aminiya ta samu labari ne daga wata majiya mai ƙarfi akan labarin, wato Afakallahu da kuma ita kanta Rukayya Dawayyan a wannan karo to fa za su shiga daga ciki a matsayin mata da miji, ma'aurata kuma masu soyayyar juna tun kafin su je ɗakin nasu. Haka zalika kuma ta kai ta kawo da za su yi auren. Sai dai ta wata fuskar wasu suna ganin abin cewa kamar bai burge su ba, wasu kuma al'amarin ya burge su. To wannan dai mun kawo muku ne masu sauraron mu domin kuma ku taya su da addu'a, tunda harka ce ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ƙara taimako kuma ya sa a yi asa'a kuma ya sa ya ɗore idan an yi ɗin. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MD TV Hausa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da amsohinku da kuma ra'ayoyinku, wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku shirye-shiryen namu ba tare da gajiyawa ba. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.